Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa naku Yakubu Muhammad Harun. Za mu cigaba ne cikin batun nan namu na tarihin Bayajidda ko tarihin Bayajidda kamar yadda mutane suka sani. Mun tsaya inda cewa ya samu labari ko kuma sarki ya aika a yi asubancin zuwa gidansa domin a mamaye shi a kashe, wato a kashe shi Umar kenan, wanda mutumin da a ƙasar Hausa aka sani da Bayajidda. To daga cikin waɗanda aka kitsa wannan al'amari da su, yana da wani masoyinsa da ke ƙaunarsa ko kuma ba ya so a aiwatar da wannan manufa a kansa. Don haka sai ya sulale ya rankaya zuwa gidan Bayajidda, ya yi sallama da shi a cikin wannan asubancin ko kuma dai cikin wani lokaci kafin zuwan lokacin da za a je a aikata hakan. Don haka ya sanar da shi ga halin da ake ciki. Farko dole abin zai ba shi mamaki, ya za a yi wanda ya ba shi masauki, ya mai asin da asin, sannan kuma daga ƙarshe a ce ya aika a kashe shi? A iya saninsa suna zaune lafiya, ga 'yar Mai na Borno a hannunsa a matsayin mata, bai neme ta ba, tana da masoya, sarakuna, 'ya'yan sarakuna, attajirai, 'ya'yan attajirai, amma duk da haka bai ba su ba, ya ɗauka ya ba shi. Kuma a ce yau rana tsaka tashi guda a ce ya aiko cewar a kashe shi, abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Wannan al'amari ya tada wa Umar hankali, amma daga bisani wannan bawan Allah ya shawo kansa, ya amince da wannan bayani da ya ji daga wannan mutumin. Don haka ya shiga gida ya fara kintsa inasa inasa. Ita wannan mata tasa Magaram ta gan shi yana kintse-kintse, yana tattara kamar dai mai shirin tafiya. Don haka sai ta tambaye shi mene ne dalili, ya kwashe dukkan abin da ya ji ya gaya mata cewa baƙon nan da kika je sallama na tadda shi waje, kin ji kin ji kin ji saƙon da ya taho min da shi. Don haka ba ni da zaɓi illa in sulale in bar garin nan. Kuma ki yi haƙuri ki yi zamanki a nan tunda nan garinku ne, kuma shi mahaifinki ne, ba yanda za a yi ya illata ki ko ya raunana ki ko ya halaka ki. To jin haka ita kuma sai ta nuna cewa ba zai yiwu yana matsayin maigidanta, mijinta, masoyinta, kuma ta sa ido ya fice a garin nan ba tare da ita ba. Don haka ita ma sai ta tattara inata inata ta nuna cewa duk inda za shi ƙafarsa ƙafarta. Haka ko aka yi, ya hau kan doki sannan ya ɗora ta ita ma a kan doki, suka ƙara gaba, suka fice ta baya, suka sulale, tafiya suke tafiya suke, ba tsayawa ba ƙaƙƙautawa. Da waɗannan barada suka yo samame don aiwatar da wannan ƙuduri da aka saka su, suka duba suka tadda ya riga ya sulale ya bar wannan gida da shi da mai ɗakinsa. A wannan lokaci aƙalla aurensu ya kai tsawon aƙalla wata 9 ko kuma wani abu makamancin haka, domin an nuna cewa tana ɗauke da juna biyu, kuma juna biyun nan nata ya yi ƙwari sosai, ba ɗanye ba ne. A haka suka fice tare har suka kai inda nan gaba za mu ji ina suka kai, ina suka sauka, a ina ta haihu, shin an kama su ko ba a kama su ba.